يصبروا فالنار وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
جيد، يكفي. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, layin GRA, domin fara tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda muka saba a duk shekara, mukan gabatar da tafsirin mata a daidai wannan lokaci. Muna ba da haƙuri da kuma miƙa godiya zuwa ga wayanda suka yi ta mana addu'o'i sakamakon jaraba da muka samu kanmu a ciki. So ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi tare da mazajen ku gaba ɗaya. Addu'o'i da fatan alkhairi da kuka yi ta yi, Allah ya samu kowa lada a cikin mizaninsa. Kamar yadda muka saba a kowane shekara 1 ga watan Ramadan mukan gabatar da tafsir na mata a nan. So cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare wasa bai sa muka fara ba sai a yau 7 ga watan Ramadan. So muna fatan Allah sa wannan jinkiri ya zama alkhairi. Kazalika jarrabawa da Allah ya yi mana, Allah ya sa ya zamo sanadi ne na kankaran zunubai. Inda muke da kuskure, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Inda muke da daidai, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Kamar yadda muka saba kowane shekara mukan raba kayan marayu a nan Da sako ya yi ta zuwa mun, wasu masu marayun sun yi ta zuwa a lokacin bana nan. So kuma kayan da muka raba na marayu a nan, mu ba maula muke yi ba, kuɗi ne da mukan sa wa junanmu ɗalibai da suke karatu a nan. Mukan tara abin da ya rage, ko ni in cika ko kuma dai abin da ya kama, su ɗaliban suka haɗa kuɗin a tsakaninsu, sai mu je mu siyo kaya mu raba wa marayun da muke ganin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayukan iyayensu. Kuma wannan aiki ne na yi wa kai, duk wanda ta yi wa kanta ta yi wa. So saboda haka, insha Allahu ta'ala, ina ganin tunda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddari fitowa na, insha Allahu za mu yi ƙoƙari dai daga nan zuwa 10 ga watan Ramadan, kaman gobe jibi kenan, in na samu dama insha Allahu, abin da ɗaliban suka tara a hannunsu a mu tura aje a siyo kayan, kuma insha Allahu ta'ala ɗaliban da suke marayun da suke hannun mu raba musu. Muna yi ne da marayun da suke cikin anguwanmu wayanda suka rasa iyayensu. Ƙarfinmu bai kai mu harba zuwa wajen wasu ba tukunna, sai dai idan kuma ya zama na kayan an samu da yawa, to wannan kuma babu laifi, mukan iya raba mu wayanda suka samu. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Amira, asusun da ya kai nawa yanzu? Har yanzu bai wuce 10 ba. Bari dai mu ga mai yiwuwa insha Allah ta'ala, abin da ya kama sai mu yi abin da zai yiwu. Allah madaukakin sarki ya wuce mana gaba. Allah ya sa mu dace. A wancan shekara ina ga mun fassara suratu Hud ne ko? Insha Allah wannan shekara za mu fassara suratul Naml, sura da take magana akan tarihin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah kuma ya sa abin da za mu karanta ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sanya Qur'ani ya zamto mai cetonmu. Allah ya sa mu dace. Na'am malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Na'am.
هدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Jayi. A kafin mu ci gaba da karatu, kowane shekara na kan ɗin tunatar da iyaye mata masu zuwa wajen wannan karatu, musamman wanda suke fitowa daga cikin gidajensu. Mukan yi magana akan cewa duk wanda take so, idan tana so ta zo ta shigo masallaci, ta zo ta zauna domin sauraron tafsiri, to ki ƙoƙari ki nemi niqabi, saboda lalura yasa za a zo a zauna a karantar da ku. Inda ce akwai mace wacce za ta iya fassarawa ta muku nasiha a kai, da wannan ya isar, sai ya bata ta fassara muku, magana ya kare. To amma rashin wacce za ta iya zama ta fassara muku din yasa ake yin abun a babin lalura. To kin ga kada laluran kuma ya wuce iyaka. A matsayin ki na matan aure, ki nemi niqabi da zaki rufe fuskanki. Wannan shine abin da ya fi cancanta ya kuma fi dacewa da shari'a. Yazo kina tallan fuska wa mutane ana Ramadana, wannan ba daidai ba ne. So saboda haka abin da ya kamata shine duk wacce take buƙata za ta shigo cikin masallaci ta to ta zauna, ga wanda saƙon yake kai musu gaba ɗaya. So ki ƙoƙari ki nemi niqabi, ki nemi niqabi. In ba ki nemi niqabi kika sa ba, matuƙar ke ba tsohuwa bace wacce kika kai matsayin kaka a wajen mu, to za mu fidda ki. Ina fata an gane ai. So sai a kiyaye, gobe duk wanda take so ta zo ta inda ta shiga cikin masallaci ta nemi niqabi. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sanan masu surutu, ana fassara Qur'ani saurarawa ake yi, tunda kin zo ne ki nemi ki san wani abu wanda baki sani ba cikin addinin ki, kuma a wayar miki da kai akai sanin ma'anonin ayoyin Alkur'ani mai girma. To bai yiwa kuma ana yi ana surutu. So wannan ma a kiyaye shi. Sannan a samun Qur'ani ana na da muhimmanci, ya kasance abin da ake fassarawa Qur'anin na hannunki. Idan da Qur'anin a hannunki, duk abin da aka fassara zai zauna a kanki, kuma ke ma za ki yin tarbiyya wa 'ya'yanki wajen karantar da su a kai. So amma idan ya zama na babu Qur'anin a hannunki, ana ta bi ne kawai, kina ji kamar mai jin abin nan kawai labari. To duk abin da kika riƙe kuma ayan za a zo kansa wata rana ana neman, kina neman ma'anansa, kuma alhalin an fassara miki amma ya wuce. So ba samun Qur'ani a hannunki ya gwada lalle karatu kika zo ji kenan. Wannan zai taimaka miki matuƙa sosai. Saboda haka sai ku yi ƙoƙari da cewa Qur'anan da muke da su kuna da yawa, ba zai iya yalwatan ku ba, amma kowace ta nemi Qur'anin ta izu 60 ki dinga rukowa kina zuwa da shi a jakanki. Kin ga ayan aka fassara, ke ma za ki iya koya ma wata a gaba. Wannan shine ci gaba, kuma shine kin amfanu da abin da kika samu a Ramadana. So da yawa sabon annabi kina iya samun waɗanda wani ma aya 10 kawai ya iya, ya san ma'anarsu, ya san fassararsu, amma ya riƙe su kuma na aiki da su. Wannan sai yi sanadin tafiyarsa gidan aljanna. So amma mu ba mu cika ɗaukan irin wayan abubuwan da muhimmanci ba, wanda ya kamata gaskiya mu yi ƙoƙari duk ayan da kika san ma'anarsa ki ƙoƙari ki riƙe ki aiki da shi, hakan zai sa ki tsira ranar tashin alkiyama. Allah ya tsiratar da mu gaba ɗaya. Suratul Naml. Suratul Naml, in aka ce annamlu shine tururuwa. Annamlu sura ce da aka mata suna da Suratul Naml, sura ta tururuwa. Annabi Suleiman annabi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa baiwa, ya ba shi mu'ujizozi irin mu'ujizozin da wasu annabawan ba su samu ba. Shi ne annabi wanda yake magana da aljanu kai tsaye. Ka cikin fadawansa ma akwai aljanu, yadda za mu zo mu karanta za ku ji. Annabi Yusuf shi ne wanda yake jin maganan tururuwa da tsuntsaye, yana jin maganansu. Annabi Sulaiman shi ne mutumin da Allah ya yassare masa iska ta aike. Yanzu kamar yanzu kina so ki tafi Saudiya, daga nan zuwa Saudiya a ce za ki yi tafiyan kafa, shekara nawa za ki ɗauka kafin ki je? Amma idan kin hau jirgi awa nawa ne za ki je ki dawo. To shi Annabi Yusuf Allah ya yassare masa iska da yake mene, da yake tafiya da ita, wanda za mu zo mu karanta cikin abubuwan nasa za ku ci. To wannan sura za ta yi bayani akan Annabi Yusuf, tarihinsa da shi da Annabi Musa. Annabi Musa mun dan taɓa tarihinsa a baya cikin wasu surori. So suran ta fara bayani akan tarihin Annabi Musa, kuma sannan ta ɗauko tarihin wa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, shi da Bilqis, wanda Hausa suke ce mata Balkisu. Asalin sunan Bilqis ne. To amma wannan sunan ma shi kansa da ake faɗa yana cikin Isra'iliyat ne wal mawdu'at. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ban san wani nasi sarihi da ya gwada cewa manzo Allah ya ce sunan matan nan da ta yi zamani da wa Annabi Yusuf da Annabi Sulaiman akan sunanta wa Bilqisu ba. To amma dai an samu cikin littattafan wa mutanen Banu Isra'il, su kuma manzo Allah ya faɗa haddithu bani Isra'il ko khuzu min bani Isra'ila fala haraj. Ku karɓa daga wajen Banu Isra'ila babu laifi. Idan kuka ji iza sami'tum minhum shay fala tusaddiquhum wala tukadzibuhum. Annabi ya ce idan har kuka ji daga bakin Banu Isra'il sun faɗi wani labari, kada ku gaskata, kada ku ce ƙarya ne. Idan ba a samu nasi sarihi ba, kamar sunayen Kabila da Habila ne. Ba na hadisi da na sani ingantacce wanda annabi ya magana yake cewa sunan ƴaƴan Annabi Adam Kabila da Habila, amma Allah ya ce mene? Watul alaihim naba abanai, ƴaƴan Annabi Adam guda biyu wa Allah ya faɗa. To ƴaƴan Annabi Adam sunan su Kabila da Habila, wannan wani abu ne wanda yake na daban. Isra'iliyat ne wal mawdu'at, in ya tabbata Isra'iliyat ne, in ya tabbata shikenan, in bai tabbata ba shikenan, dama annabi bai faɗa ba, shikenan magana ya kare. Ina ba ta an gane ai wannan kenan. To wannan shine a nan wajen bayanai akan wato ainihin ita Bilqis kenan. Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan sura, Suratun Namli. Suran wa? Suran tururuwa. Sura ce wacce take Makkiya. Ayoyinta malaman tafsiri suka ce gaba ɗaya Makkiya ne, kuma tana ɗauke da ayoyi guda 94, aya 94. Sura ce wacce Aka saukar da ita Makkiya. To idan aka ce sura Makkiya ce da madaniya, me bambancin su? Dukkanin suran da ta sauka a Makka kafin hijiran Annabi, wannan suran sunanta Makkiya. Ko da kuwa Annabi ya fito daga Makka ya zo Ta'if ko Madina ko ina, sai suran ta sauka ko ayan ta sauka, sunanta me? Makkiya. Ana duba ne kafin hijiran Annabi. Duk suran da aka samu ta sauka bayan hijiran Annabi daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina, sunan wannan suran madaniya. Sawa'un suran Annabi ya tafi Makka ne ta sauka ko kuma ya tafi ina? Ko ya tafi Ta'if. Amma abin da za a duba shine, shin ayan ko suran ta sauka ne kafin hijira ko bayan hijira? In ya kasance bayan hijira ne, ta zama mai madaniya. In ya kasance kafin hijira ne, ko Annabi ya zo Maka ayan ta sauka, suka ce wannan ita ce mene? Makkiya. Ina ba ta an gane ai. Wannan kenan. To wannan shine abin da a taƙaice wato ainihin suran ta kunsa. Allah madaukakin sarki yana cewa Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce da sunan Allah mai rahama, ar-rahim, wanda yake sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Wannan aya ta Bismillahir rahmanir rahim, malaman tafsiri sun yi bayani akan wannan aya kan cewa shin aya ce daga cikin ayoyin Fatiha ko kuma a ita aya ce da ake buɗe kowane sura da ita. Malaman tafsiri suka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ce daga cikin ayoyin Fatiha, kazalika kuma Allah ya san ya ta mabuɗi ne na kowane sura idan aka tashi za a yi me? Za a yi karatu. Dalili aka haka shine suka ce dalilin hadisin Anas bin Malik, yana bayani ya ce bainama kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Anas bin Malik ya ce wata rana muna tare da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idh aghfa igfa'atan, sai Annabi ya gengedi ya ɗauke shi. Fa afaqa mubtasiman, sai ya farka yana dariya yana murmushi. Fa qala, sai muka ce ma adhakaka ya Rasulullah? Muka ce masa me yasa ka dariya ne ya Annabi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Annabi ya ce unzilat alayya suratun anifan. Manzo Allah ce an tsaukar min da wata sura ce ɗazu. Fa qara'a Bismillahir rahmanir rahim, sai ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Da wannan ya saka malaman tafsiri suka ce ita bismillah da ita ake buɗe kowane sura cikin surori. Annabi yakan gane wannan suran ta cika, za a shiga wata sura idan me? Idan aka fara da Bismillahir rahmanir rahim. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya ci karanta faqara a inna a'tayna kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwal abtar. Annabi ya karanta wannan. To saboda haka kenan sai suka ce wannan sura ce daga cikin surori, aya ce kai daga cikin ayan suratul Fatiha. Kazalika kuma takan zamo fasil da take bambance tsakanin an shiga wani sura daga wani sura, in banda suratul Bara'a, ita kadai ne ake karanta ta ba bismillah. Bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Saboda haka kenan ashe ita Bara'a babu da bismillah, akan karanta ta haka. Amma camfi ne, ƙarya ne yadda ake faɗa akan cewa in ka karanta da bismillah da ka mutu. Da muna yara haka ake faɗa mana a makarantar allo, sai a ce in ka karanta Bara'atu da bismillah sai ka mutu. Wannan bai da alaka da addini, amma dai haka ta sauka babu mene, babu bismillah akanta. Ina fata an gane ai. Abu na gaba dangane da bismillah shine ita bismillah garkuwa ne wa ɗan adam. Duk lokacin da ya zama na duk abin da zaki fara kika fara da bismillah, to kamar kina katanga ne da garkuwa wa kanki game da shaidanu. Ina fata kun fahimta ai. Duk lokacin da ya zamana abin da zaki ɗauka yake kusa da kewayenki ne, takalminki ne, cokalinki ne, sai kike ce bismillahi. Gwargwadon bismillanki, gwargwadon yadda shaidanu suke nesa da ke. Ina fatan kun gane ai. Saboda haka kin ga kenan bismillah ya kamata a batta? A'a, ya kamata ki riko da bismillah. Duk abin da zaki fara, malama, ki sabar wa kanki kice bismillahi.
Ba sai kin kai ƙarshe kin ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Ku tuna hatta akan cin abinci mai manzo Allah ya faɗa wa yaron nan da ya zo yana cin abinci. Yaro ne aka sa musu akwashin abinci tare da annabi, sai yake tsallakawa gaban annabi ya ɗauko abincin ya zo ya ci. Tarbiyya ne. Sai annabi yake ce masa, ya gulam sammillaha, ya kai yaro ce bismillahi, wa kul bi yaminik. Annabi ya ce masa ci da damanka, da dama yake cin abinci. In ɗanki yana cin abinci da hagu, koya masa ya ci da dama. In ya sa hagu, a buge hagun a sa masa dama. Ke kuma kar a wayi gari da mene, da wayanki da tunaninki da komi, sai ki samu biredi kina yaga da mene, da hagu, amma kuma kina shan mene, shayin da dama. Kina cin abinci da hagu ne. Ina fata an gane. Idan kina so ki sha shayi da biredinki, sai ki ɗauki biredin sai ki yaga da dama, sai ki ajiye, sai ki ɗauko kofin sai ki sha, shine kin sha da dama. Amma lokacin da kike yagan me biredi da hagu, kike kwankwadawa da dama, kina cin abinci da hagu ne. Kin ga kin saba umarnin annabi. Saboda haka annabi ya ce wa kul bi yaminika, ka ci da damanka. Sai manzo Allah ya ce wa kul mimma yalika, ka ci abin da yake kusa da kai. Hadisi ya tabbata daga wajen Imam Ahmad, yake cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kin ce albarkan abincin, kana so ka ci abinci ka ci gabanka, cin tsakiyan abinci yana daga mene? Albarkan abincin. Wannan tarbiyya ne wanda da iyayenmu mata sukan koya mana, hatta zama na cin abinci sai an koya maka. Amma iyayen yau fa, eh, idan za ka ci abinci sai a ce ka yi zaman cin abinci, sai a ce ka ɗauko ruwa ka ajiye kusa da kai. In aka ga kana cin wawa sai a maka magana, ce ka dakata ka ci a hankali. Duk wannan tarbiyya ne. Akwai abubuwan da da yawa mutane sun bashi. Yanzu ɗauki hadisin da ke magana idan dare ya yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku kife tukunyanku, ku rufe abin shanku, ku kikkifa mene kwanukanku. Hadisi ne fa a al'adabul mufrad na Imam Bukhari. Amma za ki ebo wanke wanke ki zo ki tara shi ya kwana, wai sai da safe ki ce da ki wanke. Ki ajiye shi a bakin a wajen wanke wanke kuma ki bari mene? Kin san matan Bahaushe sai addu'a. Eh, matan bakin fata ba sai addu'a. Eh, za ta iya ajiye wanke wanke tun safe har ƙarfe 1 yana zaune, sai kudaje sun gama gada a kai kafin tukunna sai ta zo ta fara mene, ta yi maganan da ta wanke. Alal akalla ana bukatan ko wanke wanken zaki a ya kamata a samu wasu lokuta na shan iska tsakanin omon da zaki yi wanke wanken da kuma abin da zaki saka a cikin mene, a cikin kwanon. Ke ne da ki zo ki yi wanke wanke, kin ɗauko kilin, kin ɗauko viba, kin mummulke shi, kina ajiyewa, kuma a lokacin ake sabala tuwo za a saka a ciki. Sai ka kasa gane oman zaka ci ko abincin. Ba lissafi hajiya, baki da lissafi, baki da lissafi kenan. So saboda haka lallai akwai abubuwan da annabi ya koyar da mu waɗanda ba al'ada ba ne, addini ne. Tsabtace kwananki ba al'ada ba ne, addini ne. Kikkifa su, kashe wuta idan da ka kwanta da daddare ba al'ada ba ne, addini ne, annabi ne umarni da shi. Ina ba ta an gane ai. Wayannan kenan, Allah ya sa mu gane. Saboda haka bismillah dai takan zamo garkuwa hajiya, ki riko da shi. Zaki ɗauki cokalin ki ce bismillahi, zaki yi kaza bismillahi, zaki buɗe ƙofa bismillahi, zaki yi kaza bismillah, kin ɗauko takalmi bismillah, da ki sa riga bismillahi. To yakan sa jinnu su yi nesa da ke da ikon Allah. Allah ya ganar da mu. Wannan a taƙaice shine ma'anar Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce tasin. Wannan kalma ta tasin da irin su alif lam mim, irin su kaf ha ya ayin sad, irin su ha mim ayin sin qaf, irin su alif lam mim sad, duk wa'annan tasin mim, duk irin wa'annan ayoyin ayoyi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki shi yafi kowa sanin ma'anansu. Ƙalubale ne ga Larabawa, kaman Allah yake nuna musu, wato ku Larabawa da kuke ganin wannan Ƙur'anin da Larabci Allah ya saukar, to Gashi Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Qur'anin da irin wayannan kalmomin. In kun isa ku haɗa irin kalmomin kuma ku zo da shi, ba za su iya ba. Ba wanda ya isa ya iya haɗa zuben Alƙur'ani kamar da wannan Alƙur'anin yake. Babu shi, babu ne, ba a samu ba ne, kuma ba za a taɓa samu ba har duniya ta tashi babu, saboda maganan Allah ne, ba maganan wani ba ne. Wannan shi ne. To saboda haka wannan kalmomi, Allahu a'lamu bi muradihi bihi, Allah shi ya san me yake nufi da wayannan kalmomi. Sai Allah ya ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Allah ya ce wayannan ayoyi Allah yana rantsuwa da su, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da Alƙur'ani mai girma, wanda Alƙur'ani nan shine littafi wanda yake mabayyani. A wannan ne wato ainihin malaman tafsiri suke faɗa, suke cewa inna hazihi sura ayatun wa qur'an wa kitabin mubin. Lalle a cikin wannan sura akwai ayoyi, sannan kuma Alƙur'ani ne abin karantawa ne, kuma sannan kitab wato ainihin littafi ne mubin wanda yake mabayyani, yana bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya, yana fayyace tsakanin bata da mene da shiriya. Sai Allah ya ce hudan, Allah ya ce shiriya ne, wa bushiran, kuma bushara ne, lil mu'minina, ga mu'minai. Kenan a yanzu fara da ki ce Allah ka sa ni a aljanna, Allah ka sa ni a aljanna so uku. Manzo Allah ya ce man sa'ala aljannata salasa marratin qalatil jannatu Allahumma adkhilhu aljanna. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ce Allah ka sa ni a aljanna so uku, kika ce Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, qalatil janna, aljanna da ta ce Allahumma adkhilhu aljanna. Aljanna da ta ce ya Allah ka sanya ya duku a cikin aljanna, Allah ka sanya gwaggwa aljanna. Ita aljanna fa za ta yi addu'a Allah mene ya saki a ciki. Sai ce wa manistajara minan nari, da za ki zo ki daga hannu ki ce ya Allah ina neman ka tsari daga sharrin wuta, Allah ka tsare ni daga sharrin wuta. Qalatin naru, wuta za ta ce Allahumma ajirha minan nari, Allah ka tseratar da wance daga mene, daga sharrin wuta. Kin ga dole annabi ya ce man ata'ani kullu ummati kay yadkhuluna aljanna wa man illa man aba. Dole annabi ya ce duk wanda, dole ya ce duk al'umma na rasa shiga aljanna sai wanda yake. Sabai suka ce a'a, wa man ya aba ya rasulullah, wa dai ki shiga aljanna ya manzon Allah? Irin abubuwan gidan aljanna, fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min asalin musaffa wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Duk wa'annan wa bashiril ladina amanu an haka Allah madaukakin sarki ya yassara hanyar tafiya gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya ba mu aljanna. Shine malam ya ce ai wa bushra bil janna, Allah ya musu bushara da gidan aljanna. Sai Allah ya ce alladina yuqimuna salata, su ne wa'inda suke tsaye da sallah. Ki kula da sallah hajiya, ki tsaya akan sallanki, kar ki zo masallaci sallan tarawihi, sallan asham, ke baki tsaya kika yi sallan yadda ya kamata ba, kuma kina disturbing din masu sallah. Maimakon ki zo ki samu lada, da ki shiga wani yanayi na daban. Matukar kin zo masallaci a matsayin ki ta mace, da ki yi sallah a masallaci tare da ƴan uwanki mata, ku yi sallan isha, ku yi tarawihi, to matso kusa ki zo ki haɗa sahu tare da su. Mata a lokacin annabi suna haɗa sahunsu a baya. Manzo Allah ce khairu sufufin nisa'i, ya ce mafi alkhairin sahun mata shine baya. Wannan ya gwada suna haɗa sahun. So kar ki zo ki ke kawai dan gadaranki sai ki zo ki shimfiɗa da dumanki a gefe kawai ki kama sallah. Ana liman yana sallah kuma sahun ku wancan tana can, wancan tana nan, wannan yana can. Ana ba daidai ba ne. In kin zo sallan tarawihi, an yi isha'i da ke za a yi tarawihi, to ki tsaya ki haɗa sahu tare da wanda kuke cikin masallaci. Kar ya zama yawo kika zo. Ina fata an gane ai. Ku haɗa sahunku, ku haɗa sahu. Allah ya sa mu gane. Saboda haka alladina yuqimuna salata, waɗanda suke samun aljannan nan su ne waɗanda alladina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah. Allah ya ce wa yutuna zakata, kuma suna ba da zakka. Nisabin zakka a yanzu a kwanakin nan dai ban san nawa ba, amma dai kafin a wannan waƙiya ta faru cikin Watan nan dai ina ga kamar sati 2 baya ya kai kusan miliyan 17. Kina idan kina da naira miliyan 17, to za ki dividing ɗinsa into 40, sai ki cire kaso ɗaya sai ki baya, shine zakka. Kuma sannan idan za ki ba da zakka, zakka daban fa, sadaka daban. Zakka daban, sadaka daban. Shi zakka ana ba da zakka ne don a azurta wanda yake talaka ne nan gaba ya samu. Ba inda aka ce miki dan kin cire zakka yanzu kina kasuwanci Dubai to Nigeria, ko kina kasuwancin ki a nan Nigeria, Allah ya faɗaɗa miki, kina da shaguna, kin kai ki cire zakka, kika cire zakkan miliyan 1, sai ki zo ki nemi ƴan uwanki kina bin su da 500 500, irin yadda masu kuɗi suke yi a nan. Wannan sadaka ne, ba zakka ba ne. Abin da ake nufi, idan talauci ya yi yawa a cikin mutane, ware kaman 200,000. In kin cire 200,000 wa mutum uku, 200,000 sau uku nawa? 600,000. Duk wanda kika bashi 200,000, kin bashi jari ko baki bashi ba? Ke yanzu in aka baki jarin 200,000, kin iya kasuwanci, ba za ki juya ba? An taimake ki ko ba taimake ki ba? Kai, a irin kasuwancin mata aka ware a baki 50,000, akwai ce yanzu in tana da jarin 50,000, ai ita tana cikin ni'ima, ko ba haka ba? Har wani doro da ga tana yi a unguwa. Ta za ka ce an tallafa miki yau gashi an baki naira 50,000, dan Allah an taimake ki ba taimake ki ba? Idan ya zama yau aka ce attajirai da muke da su, masalan attajiranmu, aka ce attajiran da ake da su masalan, wannan zai disturbing ɗinmu, ina zuwa. Ku ɗan yi haƙuri ga kira da shigo. Bari mu ɗan abin nan ɗinsa. Na'am, abin da nake faɗa na ce masalan idan kika tashi da ki ba da zakka kamar yadda Allah yake faɗa, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata. Idan aka baki zakkan naira 100,000, an taimake ki ko ba taimake ki ba? An taimake ki. Ta ba sai a zo zakka ne wai aka cire, an zo ana baku naira 1,000, kun taru, mai tsohon ciki an matse ta a wajen layi har sai da ta aihu a wajen akan naira 1,000. Sai ka ce to 1,000 zai saya mata magani ne? Eh, wannan sadakoki ne. Abinda ake yi shine idan mutum ya tashi zai raba zakka, zaka iya rabawa. Ana iya zuwa cikin anguwa yanzu kamar masallacin da sai ka ce to wanda suka yi sallah maza, sallan azhar a cikin anguwa ko asubahi, ka sa a tuko ka da motar ka, sai ka zo ka ce to su zauna a masallaci. Duk wanda ya fito sallan asubahi, fa lillahi alhamdu, ka taho da kuɗinka ka zo ka raba musu. Ce kowa an bashi 300,000 uku ko 500,000 500. Wannan shine zakka. Amma can sadaka ce. Idan ba wai talauci ne ya yaɗu cikin al'umma ba, ka zo kana ba da 500, 1,000, me za ta yi? Me za ta yi? Ba abin da za ta yi. In kin zo kin cire zakka kin ba da naira 1,000, ba abin da za ta yi. Me 1,000 ta yi mutum? Ba abin da za ta masa. So saboda haka idan Allah ya mallaka miki hajiya, ki ji tsoron Allah, in kin cire zakka ki azurta waɗanda suka cancanta. Suwa ake ba su zakka? Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal garimina wa fi sabilillah wa ibn sabil. Innamas sadaqatu lil fuqara, faqiri wanda yana cikin talauci shine ba zai iya tambaya ba. Wal masakin, wanda yake talauci zai iya zuwa ya tambaye ki, yaushe zaki cire zakkanki hajiya, ina dan buƙata masala. Wala amilina alaiha, wanda suke aiki wajen karbo zakkan. Wal mu'allafati qulubuhum, waɗanda suke sun musulunta ko kuma ana sa tsamanin za su musulunta, an fara masa da'awa amma kuma sai jarin sai ya karya cikin gari. To ya halatta an karɓo kuɗin zakka a ɗauka a bashi, a ware wani abu a bashi, sai ko bashi 500,000, miliyan 1, ku ce jajari. Ba fa musulmi ba ne shi, shari'a ta ce a bashi, al-mu'allafatu qulubuhum kenan.
Wa fir riqabi, wayanda suke mene aka wayi gari akwai riqab na mene na bauta a kansa, ana bukatan a yanta shi, ana iya taimaka masa da kuɗin zakka ya fanshi kansa. Wal garimi na wadda bashi ya masa katutu, akwai bashin da wace bashi ya mata katutu sakamakon rayuwa. Akwai yan cin bashin ganganci. Cin bashin ganganci, ke kin san baki da hanyar da zaki ɗinka zanin wance ki ɗaura, kuma kika je kika ɗauko rayuwan ƙarya wa kanki, kika dinga runtuman bashin jama'a kika tara a kanki, ya zama na bin layin wani anguwa ya fi ƙarfinki. Kin ga kika jawo kanki. To a shari'a musulunci in an so ana iya baki wannan kuɗin zakka ki biya bashi. Akan ba wa masu bashi wanda bashi musu katutu su biya a cikin kuɗin zakka. Wa fi sabilillah, matafiyi, ke ne kina tasha sai wata ta zo kuɗin mota ya yanke mata kuma tana kan hanya. Wa fi sabilillah, wanda suka fita jihadi, kai masu jihadi su ne fi sabilillah, su ma akan taimaka musu da kuɗin zakka, suna da haƙƙi a ciki. Wabudus sabil, wacce take kan hanya ko yake kan hanya, kun zo tasha da ku tafi, zaki tafiya zuwa Kaduna ko Gombe ko Kano, sai kika samu ga wata ta zo tare da 'ya'yanta, ta ce a cika mata kuɗinta bai cika ba, ₦1,000 ko 500. Sai ki ce a ke rabu da su, irin su ƙarya suke a tasha, ina ruwanki? In kina da shi ba ta 500 ɗin, ke dai Allah zai baki ladanki. Wabnus sabil, kar ki damu da cewa ba mota za ta shiga ba, ke dai ba ta da kyakkyawan niyya kawai. Idan kin san halinta ne tana yi, ki ba ta, ki mata nasiha, ki ce mata wance ki ji tsoron Allah, na taba ganin ki fa a tashan kaza, kullun tafiyan ki baya karewa ne ki. Amma kar ki zamo manna'il lil khairi, ai duk ƙarya suke. To akwai wanda za ta zo ba ƙaryan take yi ba, kin ga kin hana gaba ɗaya. Ina fata an gane ai. Saboda haka wabn sabil shine wanda yake kan hanya akan taimake shi. In kin samu wata kuɗin ta bai cika ba, ki cika mata. Kuna tafiya a mota take neman ta sayi fiyo wata, kuɗi bata da kuɗi, ki saya ki bata. In ba zai zama matsala ba. Kin sa akwai taimakon da yakan iya zama matsala, to sai ki kame hannunki. Shine sai ki kama hannunki akai, wannan babu laifi akai. To saboda haka zakka dai akan cire shi ne a yadda Allah yake so, ba yadda mutane suke buƙata ba. An gane? Shi Allah shi ya kasa zakkan ya ce ga yadda za a yi. Sai ce faridatan min Allah. Wannan wajibi ne da Allah madaukakin sarki ya wajabta daga gare shi zuwa ga mutane. Wannan kenan. Shine wa yutuna zakata, suna ba da zakka. Allah ya ce wahum bil akhirati hum yuqinuna. Sannan kuma dangane da tashin alkiyama suna da yaqini Allah zai tashe su. Ki imani da Allah, ki imani da Allah. Akwai wani abin da ya faru a kotu a satin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato matan Hausa, Allah ya shirye su. Hajiya, ki hatara da kishi, ki hatara da kishi. Wace baiwar Allah ce aka kawo ta kotu? Miji ne ya aure, suna zaune lafiya. An ɗauki tsawon watanni tare da amaryan nan, bata taɓa gwada mata akwai wani gilli ko sharri ko hikido a zuciyarta ba. Suna zaune lafiya. Kwatsam wata rana ango ya fita, ko me ta mata, ta gusar da hankalinta ne, ta jawo ta daga cikin ɗakinta. Bayan ta lahanta ta, ta jawo ta kuma ta zo da ita har cikin kicin, ta kwara mata ruwan zafi a kanta, ta kuma bayan fa ta riga ta barar da rayuwarta, ta ɗauki buhu ta sa shi a lalas, ta zo ta dinga ɗanɗanawa a bayan ta a cikin gawon fa. Ke ki ji irin wannan rashin imanin.
Ga ciki.
Kuma tana da ciki ko?
Ciki wata 6.
Ita wancan, ita amaryan da aka mata wannan ɗin fa tana da ciki. Kin gare ne wata rasa? Wallahi mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Me zaki wai mijin in aka barki da shi, me zaki da shi? Dan Allah, me zaki da shi? Me zaki da shi a irin mazan yau? Me zaki da shi? Rai, ki kashe rai, ran ma ba ɗaya ba.
Saboda wanda ya kai wata 6, ciki ya kai wata 6, an busa masa rai ai. Kuma ba alamar nadama fa a fuskanta, ba alamar nadama a fuskanta. Kuma ita take ba da lokacin da aka zo da mijinta da ya zo yake ba da labarin ko yana ba da labari daga wajen da ya sauka a inda yake ba da bayanin abin da ya faru, sai da aka riƙe shi ai.
Ya ba su matsayiwa ne.
Ta kashe ta har kiyama.
Ta cuce shi, Allah ya isa.
Wani irin musiba ne wannan, wani irin bala'i ne wannan. Duka duniyan nan yaya take? Shi fa rayuwar nan da kike kallo, ya rayuwar nan da kike kallo, in baki yi wa kanki iyaka ba, kika takaita kishinki, kika tsaya a inda ya kamata ki tsaya ba, wallahi zaki je lahira a mahu, da ki je lahira da jinin wani a kanki, da ki je lahira da jinin wani a kanki. Wallahi tallahi zaki gwammaci da ma ba a yi ki ba a duniya da yafi miki sauƙi. Allah cewa wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, kin ji ɗaya? Khalidan fiha, kin ji nawa? Wa gadiba Allahu alaihi nawa? Wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Azabobi Allah madaukakin sarki ya tanada miki. Azababben masifaffen kishi ina dai kai ki? Haka ku ji tsoron Allah. Ko da yaushe muna faɗa, duk lokacin da ya zamana a zuciyarki kika fara jin cewa zaki iya ɗaukar rai, to ki gane cewa lalle kwakwalwanki ya samu matsala. A kwakwalwanki ya samu matsala, kin samu problem. Su fa matan da idan kyankyaso ya tunkare su ma ibawa suke da gudu, ibawa suke da gudu. To amma yanzu matan yau suna tsoron kyankyaso, ba su iya kashe shi. Tana tsoron mutuka raba in ya hau kanta. A 25 da ta cire hijabin ta yi wurgi da shi, amma kuma ba ta tsoron mene ɗaukan huka akan kishiyarta. Wani irin imani ne wannan? Wani irin imani ne? Saboda haka mata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Kishi ba hauka ba ne. Allah ya tsare mu daga mummunar kishin da babu imani a cikinsa. Matan annabi suna kishi amma ba na jahilci ba. Ana kishi ne a wajen ayyuka na ƙwarai, da wance ta yi kaza wa miji, ni ma ba zan yi ƙoƙari in kyautata masa akan kaza, amma ba na jahilci irin wannan ba. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ya ce wa bil akhirati hum yuqinun, sannan kuma dangane da lahira sun yi yaƙini akan Allah zai tashe su. Rashin yadda da cewa zaki tashi, kuma sannan Allah zai miki hisabi bayan mutuwarki, akwai wuta akwai aljanna, shi zai sa ki iya ɗaukan makami ki kashe wata ko ki sanadin rayuwarta. Amma in kin yadda akwai mutuwa akwai tashi, bayan mutuwa akwai hisabi, to za ki dinga taka tsantsan akan al'amura. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum. Na'am.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Na'am, bismillah.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, Allah ya ce lalle waɗanda ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba, Allah ya ce zayyana lahum a'malahum, waɗannan su ne waɗanda suke ƙawatuwa da ayyukansu. Allah madaukakin sarki ya ce mukan ƙawata musu aikin su fil kufri, a cikin kafirci. Fahum ya'mahuna, sai su ci gaba da tafiya a cikin makanta. Dukkanin wanda Allah madaukakin sarki ya so jarabtansa, wa kazalika zuyyina lahu su'u a'malihim wattaba'u ahwa'ahum. Allah madaukakin sarki yakan ƙawata wa mutum aikinsa na barna idan ya so ya jarabce shi, sai ki ga wannan barnan kamar daidai kike yi. Kina zaluntar miji, Kina cin amanansa, kina fita bai sani ba, kina yawon tazubar, kina rage kuɗin cefane, duk kina ganin kamar menene, kina ci amma ne bai sani ba. Duk waɗannan abubuwan Allah ya ƙawata miki ayyukanki a matsayin menene? Kuskure ne. Amma kin kasa gane inna Allah ta'ala la yumlilu zalimi hatta iza akhazahu lam yuflitu. Allah yana sakin talalawa azzalumi ta hanyar da idan ya kama shi bai da hanyar kubcewa. Kin manta da wannan? To kin ga me ya kamata ki gyara, ki gyara, ki gyara. Bakin hali, bakin hali bai kai mutum tudun na tsira. Bakar hasada ba ta sa mutum ya tsira, bai taba sa mutum ya tsira, kuma bai sa rayuwarka ka zauna lafiya. Allah ya ganar da mu. Allah ya ce ula'ika lahum su ula'ika alladhina lahum su'ul adab. Allah ya ce wa'annan su ne wa'anda suke da mummunan azaba. Allah madaukakin sarki ya tanada musu mummunan azaba, ai shiddatul azabi fin nar. Allah ya tsananta, Allah ya musu tanadin mummunar azaba na wuta. Wa hum fil akhirati, sannan kuma a ran tashin alkiyama, ay yawmal qiyama, ran tashin alkiyama, humul akhsaruna, su ne wa'anda suke asararru, wa'anda Allah madaukakin sarki yakan sa a tafi da su daga jikin aljanna su wuce zuwa wuta. Allah ya kiyaye mu. Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka latulqal qur'an min ladun. Na'am, Allah ya ce wa innaka latulqal qur'an. Allah ya ce lalle ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, latulqal qur'an, ai Allah madaukakin sarki yana saukar maka da alqur'ani ne, ai min ladun Jibril, daga wajen Jibril. Allah yake saukarwa daga Jibril. Shi yasa Allah ya ce man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi. Allah ya sanya malaika Jibril shi yake saukar da ayoyin a zuciyan Annabi Muhammad, amma ta hanyar wa? Jibril. To saboda haka Allah na saukar da wayannan ayoyi ne ta wajen wa? Jibril alaihi salam. Ai Allah madaukakin sarki yake saukar da wayannan ayoyi milladun, ai min indi hakimin, daga wajen Allah wanda yake mai hikima, fiye amrihi, a cikin al'amuransa, wa qada'ihi, da hukuncinsa. Sai Allah ya ce alimin, kuma wanda yake masani, bi khalqihi, akan bayinsa da abin da suke aikatawa. Allah masani ne, iliminsa kuma yana ko ina. Zalika kuma Allah ba a siffanta iliminsa da irin ilimin mutane. Shi Allah yana sama, amma iliminsa fa yana ko ina. Ina fata an gane. Shi yasa shi ake nufata da buƙata, shi ake nema a wajensa, in an samu shi ne, in an rasa shi ne. Kuma duk yawan mun nan a duniya, har yanzu Allah Maɗaukakin sarki bai sa har a yanzu mun yi yawan da idan ya ba mu shi zai rasa ba. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake ya katange shi ma bai ba mu ba, yafi yawa cikin abin da ya ba mu. Da shi ya ce wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Idan kuka yi nufin ku irga ni'iman da Allah ya muku, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, saboda ni'imomin suna da yawa: ni'iman ji, ni'iman gani, ni'iman numfashi, ni'iman ma ki tashi lokacin da kike so, ki zauna a lokacin da kike so. Wannan ni'ima ne da Allah ya so. Idan kika ta in kin tashi zama, sai ki tsaya char kaman kin haɗi ta ɓarya, ba zama. To amma sai Allah madaukakin sarki ya miki me? Ya miki ni'ima da daki zauna lokacin da kike so, zaki tashi lokacin da kike so. Wannan ni'ima ne na Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara. Na'am.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa idh qala Musa li ahlihi, ya kai Annabi Muhammad, ka ambata wa al'ummanka lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan ya bar Madiyana ya taho, Allah madaukakin sarki zai turo shi kenan a lokacin da annabta zuwa wajen annabi, zuwa wajen wa? Fir'auna. Sai Allah ya ce ambata wa al'ummanka lokacin da Annabi Musa li ahlihi, lokacin da ya faɗa wa iyalansa da ya taho tare da su, fi tariq, akan hanya, ya ce musu inni anastu naran, ai inni ra'aitu naran, haƙiƙa ni na ga wuta. Sa'atikum min habi khabarin, ku zauna a nan wajen, zan je in jikin wutan nan, tunda muna tafiya ne gashi duhun dare yayi, Bari je inda na ga hasken nan zan je, idan akwai wani wuta sai in ɗanɗano mana dan mu zo mu ginga ganin hanya, mu samu mu isa inda za mu je. Sa'atikum minha bi khabarin, in naje can a wajen wutan kenan akan hanyar nan zan samu wani labari, tunda ma ba mamaki mun bace akan hanya, kaga za mu samu wanda za su nusantar da mu ga hanyar kaza da damu bi. Aw atikum bi shahabin qabasin, ko kuma in zo muku da a ci falfal, shine kaman kice wato ainihin mene, kaman candle, bi shihabin qabasin la'allakum tastalun, domin wato ainihin ku samu ku kunna domin ku yi maganin sanyi, min shiddati shita'i, saboda tsananin sanyin da ake ciki. Zamu iya samun makamashin wuta wanda za mu zo mu kunna mu kalli inda muke, kamar yadda a da a tafiya da ki ga ko da wasu lokuta zaki samu a wasu lokutan akan zo irin mutanen da idan suna tafiya za a sukan kunna kirari na wuta, sai su cinna wuta a jeji, za a ji dumi da shi, kuma za a mene, ana kallon haske da shi. To wannan shine la'allakum tastalun, la'allakum tastalun, domin ku yi magani na wato ainihin sanyi, ko kuma ku ji dumi saboda tsananin sanyin da muke fama da shi. Sai Allah ya ce falamma ja'aha, ko falamma ja'aha nudiya an burika man finnar wa man hawlaha. Annabi Musa yana zuwan jikin wannan wuta, an burika man finnar, yana zuwa kusa da wannan wuta, wa man haulaha, da abin da yake kusa da ita, abin da yake kewaye da ita. Sai Allah ya ce masa wa subhanallahi rabbil alamin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake shine ubangijin talikai. Abin nufi Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan zuwansa a lokacin sai ya fahimci abin da yake nema ɗin nan ba fa shine a wajen ba, ashe Allah madaukakin sarki shine a jikin wannan dutse na Turu Sini. Allah madaukakin sarki shine wanda ya bayyana a wannan waje. Sai Allah ya ce masa ya Musa innahu ana Allah. A karanta ni? Na'am. Allah madaukakin sarki sai ya ce masa innahu ana Allah. Na'am.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Na'am.
وألق عصاك.
Na'am.
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب.
Na'am.
يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa falamma ja'aha, lokacin da ya zo jikin wannan haske, nudiya an buri kaman finnar wa man haulaha kai. Bayan ya zo jikin wannan haske ya tarar da ashe Allah madaukakin sarki ne a wajen. Sai Allah ya ce masa ya Musa, Allah ya ce ya kai Musa, innahu ana Allah. Hakika wannan ba haske ne da zaka ɗauka ka je ka hura wuta da shi ba. Innahu ana Allah, lalle ni ne Allah. Al-Aziz wanda yake mabuwayi, Al-Hakim wanda yake mai hikima. Sai Allah ya ce masa ni ne a nan wajen. Ai ku tuna cikin suratu Taha mai Allah madaukakin sarki ya faɗa. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa wal asma'ul husna. Sai Allah ce wa hal ataka hadisu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajid 'ala nari huda falamma ataha nudiya ya Musa ko inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha. Haka Allah ya ga masa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Allah madaukakin sarki yake faɗa masa ka cire takalminka nan wajen. Annabi Musa ni ne Allah. Ina fata an gane. To Allah kenan. Allah madaukakin sarki magana da Annabi Musa a wannan wajen ya gana tare da shi. To shine Allah yake ba da labari a nan wajen. To bayan ya ce masa ni ne Allah wanda yake mabuwayi kuma wanda yake mai hikima, sai Allah ya ce masa wa alqi asaka. Akwai sanda a hannunsa, sai ya ce masa wurga sandanka. Annabi Musa ka wurga sanda, sanda ne da ya santa. Ya faɗi amfanin sandan a suratu Taha ai. Hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Sai Allah ce masa qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Shi sanda ya santa bai taba sanin macijiya ba ne. Saboda haka sai Allah ce masa alqiha saka jefa can sandanka. Falamma ra'aha, lokacin da ya ganta ta hatazzu tana tashi, eh Ka annaha jannun, ai ka annaha hayyatun sagiratun, kai ka ce wata karamar macijiya ce wacce take babba, wacce take wato ainihin mai shillo, mai tashi, tana ƙoƙarin ta kai masa farmaki. Walla mudbira, Annabi Musa kawai sai ya juya a guje. In ke ne da ki tsaya ne? Eh, walla mudbiran walam yu'aqib, ya juya a guje, bai mena ba, bai waiwaya ba. To ne shine ake ce masa tsoro na al'ada. Sai aka ce ga kunama a kusa da ke kika zauna tursa, ai mu ba ma tsoro. Gwaninta kika yi? Eh, a gudu wa kunama dan kar ya dane ka ba tsoro ba ne. Ha, karama ne ma mai kyau. Karaman shine karki bari ya dane ki. To haka, saboda haka abin da kika gani wanda ya tsorata ki kika abin nan, wannan ba abin na kansa. Sai mutum ya ce to ai ba annabi ba ne shi saboda ya juya a guje. A'a. Sai ko kuma mutum ya ce ba a tsoron Allah. A'a, wannan bai da alaka da tsoron al'ada. Tsoro na mene? Na al'ada wanda ya shafi yau da kullum. Amma akan tsoro babu wanda ake tsoronsa sai Allah. Babu wanda ake tsoronsa sai Allah. Sai Allah ce masa ya Musa, ya kai Musa, la takhaf, kada ka tsorata, inni la yakhafu ladayyal mursalun. Allah ya ce masa haƙiƙa annabawa ba sa jin tsoro a gabana, a wajena. Annabawa ba sa jin tsoro. Amma Annabi Musa tsoron da ya ji na menene? Tsoro ne na al'ada. Eh, su kuma annaba ba sa tsoron kowa sai wa? Sai Allah. Baya gwada cewa tsoron da Annabi Musa ya ji a matsayin tsoro ne na abin zargi. A tsoro ne na al'ada. Ke ce kika san sandan ƙofar gidanki normal, kawai kika zo kika taba, ko cebur din gidanki na kwashe mene, fakanki na kwashe shara, kina taba sai ya zama maciji. Eh, to kin gani, Allah ya sa mu dace. To saboda haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce masa babu shakka annabawa ba sa jin tsoro. Sai Allah ya ce masa illa man zalama, kuma babu tsoro a gare su. Su annabawa su keɓantattu ne a wajen Allah, kuma Allah ya tabbatar da ba sa tsoron kowa sai Allah. Eh, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. To haka annabawa suke, ba sa tsoron kowa sai Allah. Ma wannan tsoro ne na al'ada. Sai Allah ya ce mene? Illa man zalama summa baddala husnan ba'da su.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Na'am, wa adkhil.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء.
Na'am.
في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na'am, Allah ya ce annabawa su ba sa tsoro kuma ba sa jin shakkan kowa, illa man zalama, sai dai wanda ya zalunci kansa, sa'annan bayan haka summa baddala husnan ba'da su'in, sa'annan sai ya tuba bayan ya gane yayi aikin barna, sai ya zo ya tuba. Sai Allah ya ce fa inni gafurur rahim. Allah ya ce to wannan shi ma zan gafarta masa. Duk laifin da kika yi kika tuba, Allah madaukakin sarki zai gafarta miki. Kamar ma'anan maganan Allah na cewa duk wanda ya wani aikin da bai dace ba sai ya tuba, shi ma bai kamata ya ji tsoro ba, Allah zai iya yafe masa. A ke ga a cikin suratul Furqan me Allah ya ce? Walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna nafsa allati harama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Sai Allah ya ce illa man taba. In dai kin tuba, Allah madaukakin sarki ya karɓi tuban, shikenan, baki da wani fargaba. Ina fata an gane. Amma banda tuban ganganci, iya shege ne kin sani, sai kika je kika yi da zimman cewa za wai zaki tuba. Laifi ne, kin san laifi ne, sai kika je kika yi laifin wai dan daki tuba. To wannan kin ga tuba ne da ke bukatan tuba shi ma a kansa. Ha, kamar da malamai ne suka ce barawo ne yazo zai tsallaka gidan wani, sai ya ce bismillah, sai ya kama garin wai Allah ya taimake shi ya hau. Kin ga ga laifin sata, ga laifin kiran Allah lokacin laifi kuma.
Laifi biyu ko? To haka ke ma lokacin da kika zo, laifi ne, kin san laifi ne kuma haramun ne kuma Allah ya hana, sai kika aikata da niyan zaki tuba, to kin yi laifin da yake bukatan a nema masa istighfari, shi ma istighfarin kina bukatan istighfari. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mana imanin mu. Saboda haka sai Allah ya ce masa wa adkhil yadaka fi jaybika, ka sanya hannunka. Bayan yanzu ya ga sanda ta zama maciji, ai yanzu ya riga ya saba da ita, shikenan kuma. Da zaran ya riƙe, yana rikewa ya zo ya riƙe ta, kawai sai ta zama sandanta. Sai Allah ya ce wa adkhil yadaka fi jaybika, ka sanya hannunka a tsakanin aljihunka ko a tsakanin hammatanka, takhruju bayda'a, tsakanin hammatanka, takhruju bayda, zaka ciro shi yana haske, min gairi su'in, kuma haske ba mai cutarwa ba. Kin ga yanzu yana buƙatar sai ya haska wani abu domin su ga hanya? A'a, yanzu Allah ya bashi mu'jiza na mene? Na haske. Da yayi haka kawai shikenan, ya fito da shi shikenan, sai kiga hannunsa na haskawa. Mu'jiza ne na Annabi Musa. Ta ma yanzu irin wannan mu'jizan za a samu wani na da shi? Babu. Duk wani shehu da aka zo aka yi ƙarya wai na da wata sanda, ƙarya ce. Kun gane ai? 419 ne, 419 ne. So da yawa shehunan da ake maganan suna da karama, karamun na ƙarya ne, kuma da daman su matsafa ne wayannan shehunan. Shi yasa da yawa daga cikin shehunan ɗariƙa, shehunan ɗariƙa, shehunan ƙarya, shehunan 419, da daman su da ake samu, gaba ɗayan su da ake samu, da yawan su malaman tsubbu ne, matsafa ne, matsafa ne. A ce ya danna sandansa an gan shi a ina? A Taraba. Da irin wannan sandan suke raba mutane aljanna. Sai ya zo ya kalle ku ya ce daga nan haka yi yamma duk na ba ku aljanna. Inna lillahi. Yasa ana cutan yan ɗariƙa fa, tosassu a cikinsu. Sai ya kalli daga nan ya ce ko kuma daga nan ya yi kudu ya ce ku yi haƙuri sai na dawo. Kiji shi yake raba aljanna, shi yake abin nan. Ke yanzu wannan hauka za a miki? Kin sha sunna, kin fahimci sunna, shi yasa ba da miki dodori don ba. Amma fa an yi lokacin da a ƙasan nan akwai wanda ya dinga yawo yana raba mutane kidin aljanna. Yanzu ya raba mana, ya isa? Yan social media ma sun ishe shi, shine yan comment section ma kadai sun ishe shi. To haka ne, haka Allah madaukakin sarki yake kawo buɗewa mutane su fahimci addininsu. Allah ya fahimtar da mu addini. Allah ya ce fi tis'i ayatin ila fir'aun, cikin ayoyi ne mu'jizozi guda tara da Allah madaukakin sarki ya tura ka kai Annabi Musa ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa qaumihi, da kuma mutanansa. Innakum kanu qauman fasikin. Allah ya ce hakika su mutane ne wanda suke kafirai. Alfasiquna a nan ay alkafiruna, mutane ne wanda suke kafirai. Sai Allah ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan ko qalu hadha sihrun mubin. Na'am.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Na'am.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Na'am.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Jaid. Allah madaukakin sarki yake faɗa akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kun sa Annabi Musa yana cikin mutanen da Allah maɗaukaki, annabawan da Allah ya zaba, yana cikin ulul azmi minar rusul. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Annabi Musa yana cikin wa ulul azmi minar rusul, manya manyan annabawa da Allah madaukakin sarki ya zaɓe su: Annabi Muhammad, Annabi Isa, Annabi Musa, sannan wane? Annabi Ibrahim, sannan wa? Annabi Nuh alaihi salatu wasalam, su biyar. To Annabi Musa yana cikin su. Shine Allah yake cewa falamma ja'atuhum ayatuna, Allah ya ce lokacin da ayoyin mu, mu'jizozin da muka ba Annabi Musa suka zo musu, mubsiratan, suka gan shi a fili, gashi nan lallai wannan, suka tabbatar wannan ba tsafi ba ne. Qalu, sai suka ce haza sihirun mubin, sai suka juya abin suka ce sihiri ne. To ki gane, duk wani mutumin da yake yin da'awa yake so mutane su gane gaskiya, baya wofantuwa ke baya wofantuwa zuwa ga zagin mutane. Dole za a zage ka. Annabi Musa fa a nan wajen ce masa kai qalu hadha sihirun mubin, aka ce masa wannan sihiri ne mabayyane. Su waye suke mana surutu a wajen nan?
Su waye ta nan wajen? Su mana shiru. Gaya musu malama su mana shiru. Saboda haka Allah yake cewa falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan, lokacin da suka ga ayoyinmu a fili a fayyace suka gani, kalu sai suka ce haza sihirun mubin. Gashi gaskiya ne fa. Suka ce wannan sihiri ne mabayyani, asiri ne ai. Allah ya sawake. Kin san musamman mutanenmu na karkara na ƙauye, duk abin da ba su gane shi ba to ce sihiri ne. Yawa, ko a ce maita ne. Yasa ka ce sihiri wai gaskiyar me shi ko? Allah ya kyauta, Allah ka raba mu da sharrin sihiri. Saboda ka sihiri kafirci ne, duk wacce ta mutu tana sihiri ko ta mutu tana maita, ta mutu arniya. Na shi yasa ni na jima ina faɗa na ce duk wacce aka samu ana zarginta, zargin ya tabbata har aka yi ruƙiyya ta bayyana jikin wata cewa ita maita ne, to ba za mu mata sallah ba, ta je can ta karata. In kika mutu mu ce to Allah ya ji kan musulmi, in kina cikin su shikenan. Amma aka ki ce mu miki sallah masallacin mu ko da wasa. A ko da wasa malama, kin je kin yi gayyan tsiya ya kare a kanki. Shine Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. Allah ya ce wajahadu biha, Allah ya ce suka yi jayayya da wannan gaskiya, wastaiqanatha anfusuhum, sannan kuma zuciyarsu tana da yaƙini akan wallahi gaskiya ne. Me yasa suka yi haka? Zulman, sun yi haka ne domin wato ainihin zalunci da kafirci da ɗagawa da adawa da ƙin gaskiya, wa uluwa da ɗagun kai da takabburanci da girman kai. Ba wanda ya isa ya gaya musu su yadda. Allah ya ce fanzur, Allah ya ce ya kai annabi Muhammad ka duba ka gani kaifa kana aqibatul mufsidina, a ƙarshen su yaya masu barna suka kasance. Waya aka yi da Annabi Musa ya suka kare da Fir'auna, ba halaka ya ruwa ba. Hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu wa ana minal muslimina. Sai da ya ga tabbas farana ta faɗi masa, sai ce wai yanzu ya yi imani da abin da Annabi Musa ya zo da shi. Sai Allah ya ce al'ana, al'ana, Allah ya ce yanzu kan kai Fir'auna kada asaita, ka riga ka saba, babu wani abin da zaka iya samu. Allah ya ce wa azlafna thamma al-akharin. Allah ya ce muka kusanto da ruwan da Annabi Musa ya daki ruwan nan da sandansa ya tsage ya shiga ciki tare da banu Isra'ila suna wucewa, sai da suka fita Fir'auna ya zo ya shiga, sai da ya je tsakiya sai Allah ya ce ta haɗi kawai da shi. Teku ba fa kogin angonku ba. Kin san teku kuwa? Wanda suka taɓa, wanda ta san kudu ita za ta san teku. A arewa ba mu da teku mu. Daga inda kallonki ya ƙare in kin je Lagos ko kin je wato ainihin Port Harcourt, a nan za ki ga daga inda kallonki ya ƙare to kamar ya haɗu da sama ne wajen. Teku kenan, ba kogi ba. To sai da ta tsage Annabi Musa suka wuce, Fir'auna ya taho tare da mutanensa suka shiga da su Hamana. Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Sai Allah ya ce fa kullan akhazna bi zambihi. Kowa a cikin su Qaruna Allah ya riƙe shi. Shi Qaruna ba arne ba ne, musulmi ne shi. Dalibin Annabi Musa ne kan gari. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Haka Allah ya gaya masa. Shi alfahari da jiji da kai da dukiya ya halakar da shi. Wa Hamana, Hamana wazirin wa Annabi Musa, wazirin wa Fir'auna. A cikin wani Isra'il na taba jin wani wasu irin malaman zaure, malaman ƙauye ɗin nan, yana ba da labari, ba sai ina samu labarin ba, ni ban taba gani a littafi ba. Yake cewa yana ba da kissa ne haka, irin malaman ƙauye ɗin nan. Yake cewa ai wani lokaci shi Hamana mummuna ne, mummuna ne na ƙin ƙarawa. To kuma kun san shi Fir'auna yana rai, shi menene? Yace shi Allah ne. Kawai sai aka zo wata rana ana zaune, Fir'auna sai ya kalli Hamana sai ya ce kai, Ya ce Hamana, lokacin da na tashi halittan ka fa, ya ce na zuba muni a wannan waje. Eh. Wai wane ne? Wai Fir'auna ne yake cewa wai ne yake faɗa wa Hamana wai shi mummuna ne. To a lokacin sai Hamana ya kalle shi ya ce, kai Fir'auna, ƙarya kake yi. Wannan labarin wani irin masu wa'azin turmin nan ne. Ya ce masa, kai Fir'auna, ƙarya kake yi. Ya ce kai ka san ba kai ka halicce ne ba. Ya ce in za mu yi kafircin mu kawai mu yi, ƙarya kake yi. Yawa, ya ce amma ka san kawai kai ba kai ka halicce ni ba. To kowanne a cikinsu, Hamana shine wazirin wa? Fir'auna. Allah ya ce fa kullan akhazna bi zambihi, kowa a cikinsu mun riƙe shi ne da irin mene? Zunubinsa. Fa minhum man arsalna alaihim riha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man agraqna, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man agraqna. Cikin su akwai wanda muka kisfe kasa da shi. Allah ya ce daga cikin su akwai wanda muka durmiyar da shi. Karuna kenan, shine aka kisfe kasa da shi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. To saboda haka Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ya ce ka duba ƙarshen mabarnata, yaya Allah madaukakin sarki yayi da su. Mabarnata, Allah madaukakin sarki ya sanya ƙarshen su bai zamo mai kyau ba. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe insha Allah ta'ala. Wannan shine ƙarshen faifayin tarihin Annabi Musa da Allah madaukakin sarki ya bayar a cikin wannan sura na Suratul Naml. In Allah ya da kuma a nan za mu dakata insha Allah. Gobe idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, in muka zo za mu tashi kan kissa na biyu, shine tarihin abin da suran ta kunsa, tarihin Annabi Sulaiman. Gobe za mu fara daga inda Allah ya ce walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Za mu shiga tarihin Annabi Dauda, waye shi, da kuma ɗansa Annabi Sulaiman, waye shi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Kasancewa ina ga yau muka fara, ina ga sai mu dakata haka insha Allah. Allah ya amfana da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Akwai mai tambaya ne, tambaya mai ma'ana? Na'am. In babu shikenan sai mu tashi insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka saba kowane shekara dama, idan akwai wanda suke da tambaya kan wani abu, mukan yi umarni da ki rubuta tambayanki, sai mu samu dama idan an zo a karanta domin a baki amsa gwargwadon iko. Allah madaukakin sarki ya ba mu iko. To haka ma wannan shekara insha Allah ta'ala haka ne. So wanda take da tambaya insha Allah sai ta rubuta tambayanta, in bata iya ba ta sa a rubuta mata sai a kawo. In kuma baki abin nan, to kina iya yin tambaya da baki tambaya mai ma'ana. Kar ki mana tambayan da bashi da ma'ana, to zaki ga amsan da kuma shi ma a karkace ki. Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Wanda suke ta cincirundo wajen yin jaje da sauransu, alhamdulillah, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma madaukakin sarki ya yi muku albarka, yi wa 'ya'yanku albarka gaba ɗaya. Dukkanin wani jarabawa da Allah zai jarabce mu da shi, Allah ya ba mu ikon ci gaba ɗaya. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Malamanmu wayanda suke kan kuskure, Allah ya fahimtar da su, wanda suke kan daidai kuma Allah ya karfafe su. Ina ga sai mu dakata ka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe dan Allah ya kai mu. A bana kamar yadda muka faɗa, tafsiri ne dinga fara ƙarfe 9 ne. Karfe 9 za mu fara, mu tashi 10 insha Allah ta'ala. So gobe kar ku yi African time saboda mu samu mu dinga tashi da wuri dan mu je wala tansa nasibaka minan duniya, mu tafi neman abincin mu ma gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Sai gobe dan Allah ya kai mu.